Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Ummu Mumtaz ta wallafa. Ki yi haƙuri Umaima, ki yafe min dan Allah. Wallahi ban ƙara auren nan da niyyar cin amana ko kuma tozarta ki ba. Lawal ya faɗa wa Umaima take kwance akan doguwar kujera mai cin mutum uku tun bayan tafiyar inna yau. Na riga da na faɗa maka babu komai, na yafe maka. Duk da na san ni baka yi min laifin komai ba, amma ina neman alfarma ka bar na fara sana'a sannan kuma na ci gaba da karatuna. Tunda dama ka ga dalilin aurenmu ne na haƙura da karatun. Umaima ta faɗa muryarta a sanyaye, wanda har cikin zuciyarta ba ta jin kishin Lawal ɗin, wanda hakan ke matuƙar ba ta mamaki. A ranta tana addu'ar Allah ya ɗaura ta a kansa. Lawal da daman neman abin da zai faranta wa Umaima rai yake yi, babu gardama ya ce, na amince, na lamunce miki Umaima, ki kama sana'a, sannan kuma ki ci gaba da karatunki. Amma kuma kin san sha'anin kasuwa ta, ba zan iya ɗaukar nauyin karatunki ba, saboda yadda abubuwa suka taɓarɓare mana a wannan marra da muke ciki. Ya ƙare magana yana ɗan tamke fuskarsa sosai, wanda hakan ya sa Umaima murmusawa ba tare ta shirya ba. A ranta kuwa faɗi take yi, mai hali ba zai taɓa canja halinsa ba. Ta ce kar ka damu da batun ɗaukar nauyi na, tunda kaga dama shekara ɗaya ce kawai ta rage na kammala. Kuma daman kaga yanzu zan yi registration na first semester level 4. Cikin satin nan na ji ana maganar za a fara. Ka san sai na rubuta exam na second semester level 3 kuma result ɗin ya fito, alhamdulillah ba da matsalar carry over ko guda ɗaya. Umaima ta yi maganar tana kallon Lawal da har ya saki fuska jin cewa za ta ɗauki nauyin karatunta ba tare ya bi ba a san inda za ta samu kuɗi ba. Wanda ita dama ta san tun farko zallar mako ne da ƙin fidda kuɗin nasa ya hana shi ya barta ta ci gaba da karatunta, amma ya fake da cewa wai shi ba shi da ra'ayin matarsa ta yi karatun boko, wanda ita ma kuma a lokacin da yake giyar soyayya na ɗibanta babu gargada ta amince da abin da ya faɗa ɗin. Sai daga baya ta fuskanci alƙiblarsa na tsantsar son kuɗi da ƙin kashe su. Ya ce, ah to masha Allah, abu yayi kyau, Allah ya sa ki fara a sa'a. Me kike son ci na je na kawo miki? Na ga alama ko karyawa baki ba har yanzu. Tunda na shigo Amir sai faman kuka yake yi amma baki ji shi ba. Ta ce kai da ka bar amarya a gida bai kamata a ce ka zo ka tare a nan ba abban Amir, kawai ka tashi ka tafi. Ni kuma kar ka damu, zan tashi na nema wa kaina abin da zan ci. Umaima ta faɗa da ta tashi daga kwancen da take, fuskar ta da wani murmushin ƙarfin hali wanda tun ɗazu shi take yi saboda ya ɓoye mata yanayi na kuncin da take fama da shi. Ya ce kar ki damu da amarya, don Allah ki faɗa abin da zaki ci, zan je na kawo miki, na hutar da ke. Lawal ya faɗa ba tare da ya mai da hankalinsa akan zancen amaryarsa da ta yi masa ba, wanda duk wani abin da take faɗa ɗin tun ɗazu tana nan makale a cikin zuciyarsa, saboda ba rabuwar daɗi suka yi ba kafin ya fito akan ya ce zai tafi wajen Umaima. Ita kuma ta dage sai ta bi shi, ya ce ba za ta je ba. Ta ce to shikenan ka karɓo min awara. Ganin ya dage sai ya kawo mata ɗin, saboda so take yi yayi tafiya ba ta wuri ta zauna ta sha kukan da take ƙoƙarin dannewa, wanda dama ita kuka ya jima da zama abokinta, ba wahala yake bata ba. Da rawar jiki kuwa Lawal da yake jin shakkar Umaima ya fice, a ransa kuwa kima da kuma ƙaunar ta ƙara yawa a cikin zuciyarsa, saboda bai taɓa tsammanin magana ta arziki zai sake shiga tsakaninsa da ita ba idan ta ji labarin aurensa. Amma sai gashi ta bashi mamaki ƙwarai da gaske, wanda wani ɓari na zuciyarsa yake tambayarsa anya kuwa ma tana son sa kamar baya. Wanka ta shiga bayan ta miƙa Amir tsakar gida wajen yara da yake yau babu makaranta. A daidai sanda ta fito daga wankan, Lawal ya shigo daga siyo mata awaran wanda ya ɗan jima sakamakon layin da ya tarar a wajen. Tare suka shiga falon. Umaima ta shige ɗaki tana shafa mai, sannan ta zubo wani leshin ta wanda ta ɗinka da auren Hamida. Sosai ɗinkin riga da skirt ɗin yayi mata kyau, ya kuma dace da fatar ta mai ɗaukar idanuwa. Powder ta shafa, sai kuma man leɓa mai danƙo da ta shafa a labbanta masu ɗan kauri da suka kasance kalar pink mai duhu. Sosai ta yi wani irin kyawu na ban mamaki bayan ta ɗaura ɗan kwalinta. Kasancewar ta kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa, wacce take da diri mai ɗaukar hankalin duk wani lafiyayyen namiji. Wai dan ma a hakan yanayinta ya sauya sakamakon fitina da tashin hankalin da Lawal ya yi ta faman wullata a ciki tsawon zaman su, ga kuma matsalolin 'yan gidansu da ya sako ta a gaba. Sosai ta yi mugun tafiya da hankalin Lawal a san da ta fito. Bugu da ƙari ga kuma wani ƙamshi mai sanyi na musamman da yake tashi a jikinta. Umaima zama ta yi akan kujera ta ci awararta a tsanake kamar babu wani abin da ke damunta a zuciya. Zan je can unguwar, idan na dawo akwai magana mai muhimmanci da za mu yi da ke, Lawal ya faɗa a lokacin da yake Miƙewa tsaye tare da gyara zaman hular da ke kansa. To a dawo lafiya, ina son zuwa gida. Daga can kuma zan tafi bakin kasuwa, akwai ƙananan abubuwan da nake son saya dan Allah. Kallanta yayi kamar ba zai amince da tafiyar ta gidan ba, saboda yana tsoron kar ta tafi gidan a cikin waɗannan yayyin nata da ya ga suna masa kallon tara saura kwata, a samu wacce za ta ziga ta ta zo ta yi masa bore. Amma kuma da ya tuna cewa akwai mahaifiyarta da Umaiman take buƙatar lallashin mahaifiya a wannan ɓangaren, babu tantama idan ya ce kar tafi gidansu bai mata adalci ba. Hakan ya sa shi faɗin, to sai kin dawo, ki gaisar min da su amman. An jima da yamma ni ma zan shiga mu gaisa da su. Ga wannan 500 ɗin kyaye kuɗin mashin, wannan 2,000 kuma ki samu ki sayi abubuwan da ba za a rasa ba. Ya miƙa mata 2,500, ta sa hannu ta karɓa tare da yin godiya. A ranta kuwa faɗi take, duk da ina da kuɗi amma raba arne da makami ibada ne. Umma ina wuni? Umaima da shigowar ta gidan nasu ta faɗa cike da girmamawa. A lokacin take wa kanta mazauni akan kafet ɗin da ke cikin falon Umma. Lafiya ƙalau, yau kuma fitowar me kika yi? Umma ta tambayi Umaima tana wani ɗaure fuskarta kamar wacce ta ga maƙiyarta. Babu komai Umma, daman zuwa ne in gaishe ku sannan na faɗa muku auren abban Amir da aka yi sanda nake nan gidan. Umaima ta faɗa tana danne zuciyarta ganin irin kallon kaskancin da Umman take mata, wanda ba dan albarkacin Maimuna ba da kuma nasihar mahaifinta da take tunowa da babu abin da zai sa take girmama ta, saboda muguwar ƙiyayyar take nuna mata tun bata kai haka ba. Da kuma yayi auren nasa shine me ni a matsayina na waye ɗinki da zaki zo ki faɗa min? Allah ya ƙara ya sa yanzu ma idan kika koma ki tarar da ya ƙaro wasu matan guda biyu, ku zamo kuku huɗu kenan. Kin ga kenan a nan ne zan san cewar an miki kishiyar da sai kin ji daɗin zuwa kina faɗa min. Tashi ki bani wuri malama. Umma ta ƙare magana tana nuna mata hanyar ƙofa, wanda ya sa Umaima miƙewa ta fice ba tare ta ƙara saƙon guda ba. Tsaki Umma ta buga ta ci gaba da jin carban hannunta, wanda ita kwata-kwata bata san me yasa ta ji ta masifar tsanar yarinyar nan ba tun tana kankanuwarta, wanda take yawan hantararta a bayan idon Amma. Sai kuma ta samu lasisin musguna mata ɗin mai kyau ko a gaban Amman ne, saboda ganin yadda ita ma take musguna mata kamar ba ita ce ta haife ta ba. Ta laɓe a bayan bijirewa umarnin su na auren talaka da Umaima ta zaɓa sama da mai kuɗi. Umaima kuwa ɗakin Amma ta shiga bakin ta ɗauke da sallama bayan fitowarta daga ɗakin Umma, wanda ta zaɓi shiga nata ɗakin kafin na mahaifiyarta saboda kara irin nata. Amma kuma sai gashi ta tarar da rashin mutunci da zallar baƙin ciki. Ina wuni Amma? Lafiya ƙalau, ya kike? Amma ta faɗa tana kallon Umaima da kanta ke ƙasa. Lafiya lau, ina Amina? Ta tambaya tana wasa da yatsun hannunta. Amir kuma yana ɗan ta'adinsa wajen wasu kwanuka bayan ta ajiye shi. Babu jimawa ta tafi gidan Hamida. Mijinta ne ya kira ta, bata ji daɗi ba tun jiya da ta komo. Amma ta faɗa tana matsa ƙafafunta. Allah ya bata lafiya. Zan shiga na duba ta idan ta tashi daga nan. Umaima ta faɗa a sanda take matsowa kusa da Amma. Ta ɗauki ƙafar Amma ta ɗaura akan cinyarta tana matsa mata kamar yadda ta ga tana yi. Shiru duk suka yi na tsawon sakanni ba tare da sun sake cewa komai ba. Amma tana kula da cewa akwai magana a bakin Umaima, wanda hakan ya sa ta ɗan taɓe baki. A ranta kuwa faɗi take, kaɗan ma kika gani idan kika ce kin zaɓi zama da matsiyaci sama da mai kuɗin da na kawo miki ki aura, wanda nake ganin zan iya fanshe ko da rabin ɗawainiyar wahalar da na yi wa rayuwarki ne. Amma saboda baƙin ciki da hasada da kika gado kika saka ƙafa kika ture. A zahiri kuwa cewa tai, lafiya kuwa na ga kamar da magana a bakinki. Umaima kuwa da daman ta rasa ta inda za ta faɗa wa Amma abin da ya kawo ta, saboda bata ga fuskar hakan ba. Bata yi nauyin baki ba jin Amma ta tambaye ta da kanta, ta ce Amma dama zuwa ne na faɗa miki abban Amir ya yi aure. Ta yi maganar kanta a sunkuye, idanunta na cikowa da hawaye, zuciyarta cike da rauni da take ƙoƙarin dannewa. Da mamaki sosai Amma ta ce, aure kuma haka nan kamar wasan yara shine baki faɗa mana ba sai yau? Ni ma fa bai faɗa min zai yi aure ba. Kawai yau da safe da ya zo gidan tare da yayar babansa take faɗa min an ɗaura masa aure washe garin sadakar ukun rasuwar baba. Wai mata ƙare magana tana mai fashewa da wani irin kuka wanda ya taso mata tun daga ƙasan zuciyarta, wanda bata samu damar yi ba a ɗazun. Shiru Amma ta yi tana jujjuya lamarin a cikin zuciyarta kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta saki wani malalacin murmushi ba tare da ta bari Umaiman ta ganta ba ta ce, to ke kuma da ta faɗa miki mai kika ce a lokacin? Ta tambayi Umaima da take faman kuka har zuwa lokacin. Kukan da take bai bata damar amsawa Amma tambayar da ta yi mata ba, wanda hakan ya sa Amma taɓe baki a fakaice ta ci gaba da karanta Hisnul Muslim ɗin da take karantawa. Shiru Umaima ta yi daga kukan da take yi sakamakon sallamar wasu mata da ta ji, wanda take kyauta zaton masu zuwa yi wasu Amma ta'aziyya ne. Ta kai awa 1:30 wanda ta yi tunanin Amma za ta yi mata nasiha da kuma 'yan shawarwarin da zai taimaka mata wajen ganin ta zauna da mijinta lafiya tare da abokiyar zaman nata. Amma kuma sai ta ga ko kanta babu wanda ya sake bi a gidan nan idan aka ɗauke Suleiman ɗan Amma da yake bin bayan yaya Abubakar wanda ya shigo gidan cin abincin rana. Hakan ya sa jikinta ya bala'in yin sanyi. Ta ɗauki Amir ta goya shi, ta kuma sanya hijabinta da niqab ɗinta wanda ya taimaka mata wajen ɓoye yanayin da fuskar ta ke ciki. Ta yi musu sallama kamar yadda ta yi alƙawari kuwa kasuwa ta wuce da kuɗin da ta je ta ciro a jiya, wanda Abin da ta kashe bai fi 2,000 ba, da yake a lokacin rayuwa ba ta yi tsada ba. Abubuwanta na amfani irin su moɗa, faka, sosan ƙarfe, ashana, bokiti, tsintsiyar laushi da na kwakwa, da dai abubuwan da ba za a rasa ba, duk ta siya ta zuba a wani babban bako, sannan ta ba da ajiyarsa a wajen wani dattijo. Sai kuma ta ƙara yin gaba wajen masu sai da yajin hijabi, kaloli mabambanta masu ɗan yawa ta yanko, da kuma yadukan da ake ɗinka huluna na yayi, da duk wani abin da ta san za ta buƙata kafin ta fito ta zo inda ta ba da ajiyar kayanta. Ta karɓa ta yi godiya, ta hau mashin ta nufi gida. A matuƙar gajiye ta shigo gidan, wanda hakan ya sa bata wani tsaya wajen su Hauwa ba da suke zaune zaman kashe wando a tsakar gidan kamar yadda ita ma ake yi da ita a baya. Sai ta ci guntun abincin da ta rage ɗazu saboda yunwar da ta kwaso, dan a gidansu ko albarkacin hakan bata samu ba. Sannan ta yi sallar azahar da la'asar ɗin da bata samu damar yi ba. Tuwon shinkafa da miyar ɗanyen kuɓewa ta yi daidai cikin ta wanda zai ishe ta har da ɗumame, wanda kafin ta gama magariba ta kawo kai. Sannan ta yi wanka, ta karɓo Amir da yau Allah ya taimake ta 'yan rigimar da ya saba yi mata bai yi ba. Misalin ƙarfe 8 na dare Lawal ya shigo, ta yi masa da zuwa, ya amsa da sakin fuska, a ransa yana gode wa Allah da ya azarta shi da mata kamar Umaima. Da yake Amir har yayi bacci, Lawal ya kama hannun Umaima suka shige cikin ɗakin su. Bakin gado ya zaunar da ita, sannan ya wuce zuwa ɓangaren da kayansa yake, ya janyo wani fayil daga can ƙasan kayansa. Umaima na kallonsa, a gefenta ya zauna shi ma, sannan ya ajiye mata fayil ɗin akan cinyarta, ita kuma tana bin sa da kallo, tana neman ƙarin bayani ba tare ta buɗe baki ta yi magana ba. Fahimtar hakan da Lawal ya yi ne ya sa shi faɗin, maganar ɗazu na ce miki zan zo mu yi, dama ba akan komai ba ne sai akan wannan fayil ɗin ne da yake ajiye akan cinyarki. Takardu ne na can gidana da na gina inda na ajiye Lawisa, wanda da farko niyya ta dama mu yi ƙaura ne daga wannan gidan, sai kuma gashi abin da Allah ya ƙadarta bai yi kan cewa ke ce zaki fara rayuwa a cikin wannan gidan ba. In dai taƙaice miki bayani, wannan takardar mallakar gidan ne da dama da sunan ɗana Amir na gina shi, kuma mallakinsa ne halak malak. Ko da a ce bayan raina ne ban yarda gidan nan a saka shi a cikin gado na ba, saboda ba nawa ba ne, na Amir ne. Dan haka gashi nan ki ajiye shi a guri mai kyau, ki yi masa kyakkyawar kulawa, ina fatan kin fahimta. A hankali Umaima ta ce insha Allah. A ranta kuwa mamaki ne fal, ashe dai Lawal har gidan kansa ya gina kuma ya saka amaryarsa a ciki, bayan ga ta nan ita kuma ya ajiye ta a cikin gidansa da babu komai cikinsa sai zallar gulma da munafunci da son ganin mutum ya nema a ƙarƙashin su. Amma babu komai tun da gashi nan za ta kama sana'a. Sannan kuma jibi Monday za ta je ta yi registration wanda za a fara attending na lecture sati 3 masu zuwa, wanda za ta yi amfani da wannan dama ta sati 3 wajen zaman ɗinka huluna da hijaban da za ta ke kai wa 'yan matan jami'ar, don ta tabbatar ba ƙaramin ciniki za ta yi ba. Duba da cewa har zuwa lokacin ba a fara yayin hijabai da huluna na zamani ba a cikin garinsu, wanda ita ma ta koya ne a lokacin da ta raka Maimuna hutu can gidan ƙanwar Umma a can babban birnin ƙasar tasu. Kuma Allah cikin ikonsa tana da keken ɗinki da dukkaninsu idan suka tashi aure sai baba ya siya musu, wanda nata yake ajiya a ɗaki, ko haɗa mata keken ba a yi ba saboda Lawal da ya nuna baya buƙata a wancan lokacin. Umaima ta fara attending na lectures na level 4 ɓangaren computer science, wanda dama shi take karanta. Sai ya zamana karatun na bata wahala sakamakon zaman shekaru 2 a gida da ta yi ba tare ta yi zaman aji ba, amma kuma alhamdulillah da yake ta nace wa karatun kuma tana mai da hankali sosai ta fara fuskanta. Ga kuma project ɗin da suka fara gadan-gadan, wanda hakan ya sake saka ta cikin busy sosai. Akwai wata da take kamar ƙawa a wajen Umaima a layinsu wadda bata yi aure ba, sannan kuma bata yi makaranta ba saboda iyayenta masu ƙaramin ƙarfi ne. A wurinta Umaima take barin Amir idan za ta tafi makaranta, bayan ta dama masa kununsa da dukkan wani abin da zai buƙata kafin ta dawo daga makarantar. Sannan kuma Hassana da ta kasance kanwa a wajen Asiya wacce ke kulawa da Amir, Umaima ta kira ta a lokacin take yankan huluna da hijabai kafin ta fara fita makaranta, ta ga yadda ake yi, da yake dama ta iya ɗinki tunda sana'ar mahaifiyarsu ne, wanda hakan yasa cikin kankanin lokaci ta koya. Sai ya zamana sun ajiye yarjejeniya da Umaima akan za ta ɗinka hijaban, ita kuma idan ta sayar a makarantar ribar da suka samu sai a raba shi gida uku. Umaima ta ɗauki kashi 2, ita kuma Hassana ta ɗauki kashi 1. Za kuma ta tafi da keken ɗinkin gidansu idan ba ta da ɗinkin hijabai, za ta iya karɓar ɗinkin kaya tunda ta iya take samun wasu kuɗaɗenta. Da gudu kuwa Hassana ta amince, sai godiya mamansu take yi wa Umaima tana mata addu'a, saboda dama rashin kuɗin sayan keken ne yasa bata bari yaranta sun mai da hankali a koyon ɗinkin ba. Sai kuma gashi Allah ya kawo musu sabo fil har cikin gida ta hanyar da basu taɓa tsammani ba. Sosai kuwa ɗalibai ke rababin hijabai da huluna, wanda hakan kuwa sosai yake wa Umaima daɗi. A ranta tana gode wa Allah bisa ga ni'imar da ya saukar mata a harkar kasuwancinta. Sau ɗaya ta sake komawa gidansu, inda daga nan kuwa bata sake marmarin komawa ba saboda zagi na ɗiban albarka da Anta Halima ta yi mata akan ta zauna kusa da ita a lokacin da za su ci abinci washe garin 40 na rasuwar Ba. Wai da uban dauɗa na tsiya, cin amana da talauci za ta raɓi jikinta, wanda hakan ya yi mugun bakanta mata rai haɗi da fusata ta, wanda har hakan ya yi sanadiyar da ta fara maida mata martani, wanda wannan martanin da ta maida mata ya sa amma da tunda Anta Halima take faɗa wa Umaima maganganu bata yi magana ba, sai lokacin ta rufe Umaima da faɗa har da guzurin mari saboda ta ƙi yin shiru. Umaima, Anta Asma'u, Yaya Atika da Anta Hamida suna ta sake ziga ta haɗi da aibata Umaima, wanda hakan ya yi matuƙar sanyaya wa Umaima jiki, har ma ta ɗiga wa kanta alamun tambaya, anya kuwa amma ce ta haife ta? Da wannan dunkuleniyar damuwar ta sunguma Amir da yake faman yanka ihu kamar ya san abin da yake faruwa, suka fice daga gidan, wanda ba dan Allah ya kai ta ba kirs ya rage mota ta bige Umaima a bakin kwalta, saboda nisan da ta yi cikin tunani bata san cewa har ta shiga tsakiyar hanya ba. Tun daga ranar kuwa bata sake zuwa gidansu ba, sai dai duk ranar Juma'a tana kiran Amma su gaisa saboda sanin da ta yi cewa uwa uwa ce. A ɓangaren yanayin zamantakewarta da Lawal kuwa babu abin da za ta iya cewa sai alhamdulillah. Sau ɗaya ta taɓa sanya Lawisa a idanta, ranar da shi Lawal ɗin da kansa ya kawo Lawisar domin ta gaisar da ita, wanda Umaima ta ji hankalinta ya sake kwanciya, domin kuwa kyawun fuskarta da na sura har ma da ilimin boko da addini babu wani abin da Lawisa ta kamo kafarta. Sai hali, wanda kuma kai tsaye ba za ta iya cewa ga halin Lawisa ba, tunda ba taɓa zama na cikakken awa guda ta yi da ita ba, wanda a zahirin gaskiya kuwa Lawisa sosai ta fi Umaima wayo da kuma kissa ta yanda za ta karkato da hankalin mutum zuwa wajenta idan dai za a so ta, wanda Umaima kuma ba za ta taɓa yin wai ɓadda kama da sunan wani ya yabe ta ko kuma a kula ta ba, saboda ita ta kasance idan mutum ya ga zai iya ya so ta a yanda take, idan kuma mutum ya ga ba zai iya ba fine, ba ta da damuwa, tunda ita ta san da zuciya ɗaya take zaune da kowa, har ma da ita kanta Lawisar. Bayan shekaru 2, Umaima da farin ciki mara adadi akan fuskarta take kallon mai ɗaukar hoto, hannunta riƙe da kwalin shaidar kammala bautar ƙasa, tana sanye da uniform na NYSC. Sai da aka yi mata hoto kala uku masu kyau, sannan Lawal da Amir ɗinta wanda ya yi wayo yake cikin shekararsa ta 3 suka shigo aka yi musu tare. Shi kuma Lawal ya fita aka yi wa Umaima da Amir ɗin, sannan Amina ta karɓi Amir ɗin aka yi wa Umaima da Lawal soso biyu suna manne da juna. Sai kuma ita Amina ta shigo aka yi musu dukkaninsu soso huɗu. Daga nan kuma Lawal ya kira mai taxi ya kwashe su zuwa gida. Sai da Umaima ta ɗan ɗauke ƙwallar farin ciki na ganin wannan rana da ta jima tana mafarki a lokacin take zaune akan kujerar falonta. Amina ma tana zaune kusa da ita, Amir kuma dama yana can ƙofar gida wajen babansa ya makale masa da zai tafi. Amina, ina tsananin farin ciki na ganin wannan rana a gare ni, amma kuma a ɓangare guda damuwa da bakin ciki ne suka yi min ƙawanya a dalilin halin ko in kula da nake fuskanta daga mahaifiyata da ƴan uwana, wanda da farko gani nake yi akan talauci na yasa suke min abin da suka san zai bakanta min rai. Sai kuma gashi har yanzu da nake da sana'a ta ban tsira daga gare su ba, kuma ina kyautata musu daidai gwargwado, wanda ni kuma na tabbatar akwai wani abu bayan talaucin da yasa suke min dukkan abin da suke yi min. Dan Allah idan kin san menene shi Amina ki faɗa min na tashi tun wuri na gyara, saboda ina buƙatar kulawar mahaifiyata a gare ni. Ko da a ce kowa da yake cikin duniyar nan zai juya min baya Amina. Umaima ta ƙarasa maganar wasu hawaye masu zafin gaske suna zubo mata, wanda ya sa Amina dafa kafaɗan Umaima cikin sigar lallashi da son kwantar mata da hankali ta ce, Antina, haƙurin nan dai da na saba faɗa miki yau ma ita nake son jaddada miki. Rayuwar duniyar nan da kike ganin ta gaba ɗayan ta ɗan haƙuri ne. Babu wanda a kaf cikin rayuwarsa zaki ji ya ce komai yana zuwar masa a yanda yake so kuma ya tsara rayuwarsa. Don haka nake mai baki haƙuri, ki yi haƙuri akan dukkan wasu nau'in abubuwan da suke samun ki a rayuwa. Ki ɗauka cewa wayannan su ne salon naki ƙaddarar da Ubangiji yake jarabtar dukkanin wani ɗan adam da ke cikin duniya. Amma mahaifiyarki ce, sa'an ta Halima kuma yayyinki ne, babu ta yanda za a yi ni ko kuma ke mu canja hakan. Don haka a matsayina na ƙanwarki ina mai shawartar ki da ki miƙa dukkan lamaranki ga Allah, ki kuma ci gaba da addu'a. Insha Allah wata rana sai labari. Da murmushin samun nutsuwa Umaima take kallon ƙanwar tata tace na gode wa Allah da ya azarta ni da ƙanwa mai hankali da hangen nesa kalar ki Aminatu. Ubangiji ya nuna min ranar aurenki da raina da lafiyata, kuma insha Allah zan yi amfani da shawarar da kika bani. Sannan Umaima bata karasa magana take niyyar yi ba, ta jiyo hayaniya daga tsakar gida. Muryar Lawal cike da fusata yana cewa, wallahi Allah baka isa ba Yusuf, banda ka raina min wayo kuma idanunka babu kunya, har kai ka isa ka tsaya a gabana kana ce min wai a dole sai na baka kuɗi na aro, ba ma za ka tsaya kana bi na a sani da lallashi ba, saboda kai kana jin kai ubana ne ko? Idan ni din ba ubanka ba ne menene? Ko ka manta cewa ni ne babba a gidan nan, kuma babban wa matsayin uba yake a wajen kannansa idan har da mutunci. Na faɗa dole sai ka ara min kuɗin nan, akwai abin da zan yi da shi. Idan kuma ka ce min ba za ka bani ba, to wallahi sai dai a yau ɗin nan ka tattara ya naka ya naka ka bar gidan nan, tunda baka da ko taku ɗaya a cikin gidan nan dan ubanka. Ta jiyo muryar yayi Yusuf shi ma cike da fitina, wanda dama can shi masifaffe ne, kuma ummul aba'isin dukkan wani husumar Da yake tashi a gidan nan sai ka ce wata mace. Ba dai ubana ba, ko babu gidan uban da zan tattara na tafi, tunda kai ma ɗin ba wai gidanka ba ne kai kaɗai. Ko da a ce ba da ko taku ɗaya a gidan nan, amma akwai na sauran 'yan uwana ko? Lawal ya baiwa Yusuf amsa shi ma asalin nasa fashin wanda ya sa Umaima fitowa a gaggauce. Ai kuwa fitowarta yayi daidai da lokacin da Yusuf ya kwashe Lawal da wani irin mari. Kafin ta dawo daga mamakin marin kuwa, Lawal ya kai wa bakin Yusuf wani irin naushi wanda nan take jini ya soma zuba, wanda hakan ne ya hargitsa wa sauran matan da suke gidan lissafi. Gashi babu namiji ko ɗaya da zai shiga tsakani. Da gudu Umaima ta ƙaraso ta hankaɗe Lawal saboda ganin wani icen da ya Yusuf ya wawuro zai kwaɗa masa cike da tashin hankali. Da kin bar shi ya kwaɗa min wannan icen, da wallahi yau sai dai a ɗauki gawarka a nan wajen, babban banza da wofi kawai wanda bai san darajar kansa da 'yan uwansa ba. Lawal ya yi maganar numfashinsa na fita sama-sama saboda tsananin ɓacin rai. Umaima kuma ganin yanayin da yake ciki kamar zai faɗi, tare da taimakon Amina suka janye shi zuwa ɓangaren su saboda ganin yayi Yusuf yana ƙoƙarin kwaɗa masa icen da bai samu dama ba a farko, duk da yanda matarsa take bakin ƙoƙarinta wajen hana shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.